أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa a ba'asinmu da muke yi akan zamantakewan aure, wato yaya za mu gina family ingantacce wanda zai tafi daidai da koyarwan Alƙur'ani, daidai da koyarwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda zai zama abin alfahari a cikin mujtama ɗinmu. A karatun da ya gabata mun yi magana akan zaɓen mace saliha, wato mutum ya zaɓi mace don addini, ba wai don dukiyarta ba ko don kyanta. Amma ga kawo ruwaya, Imamu Sadiq ya ce duk wanda ya zaɓe ta don dukiyarta ko don kyanta, to ba zai ga Allah ba zai azurta shi da dukiyar ba, kuma ba zai ga kyan nata ba. Amma in ya zaɓe ta saboda addini, to Allah zai haɗa mai ya ga kyanta kuma Allah da dukiyarta. Ina fata an gane. To shin wannan kawai iya namiji ne yake da wannan? Wato mace, namiji shine ko yake da ikon ya je ya zaɓi mace wadda take da wannan sifa ɗin ta addini, ko kuma shi ma ita ma mace an mata wannan horo da ta zaɓi miji na gari, ko kuma ita ma za ta taƙaita ne in ta gan shi yana da dukiya ta aure shi, ko kuma in ta gan shi kyakkyawa? To ita ma nafsin magana haka ne, in ta ce za ta aure shi don dukiya ko don kyau, to ba za ta ga dukiya ba, za kuma ta wulaƙanta, sannan kuma ba za ta ga kyan shi ba. Don haka akan wannan ruwaya ta zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya bamu wanda idan ya zo neman auren ‘yarmu, wanda ya cancanta mu bashi auren ‘yarmu. Annabi ya bamu ka'ida, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa iza ja'akum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku, wato ma'anan ya zo muku, ya zo neman auren ‘yarku, kuma kun yadda da ɗabi'a shi cewa mutum ne mai kyawawan akhlaq, kuma kun yadda da addininsa cewa mutum ne mai riƙo da addini, baya wasa da addini, mai annabi ya ce? Fa zawwiju, ku aura mishi. Kaga nan gurin annabi bai ce idan mutum ya zo muku ba mai dukiya ku aura mishi. Annabi bai ce ba idan mutum ya zo muku kyakkyawa ku aura mishi. Mai annabi ya ce? Wanda kuka yadda da ɗabi'arsa, kuka yadda da addininsa, ku aura mishi. Shin akwai sharaɗi? Eh, tunda iza ta zo lazim akwai jawabi, jawabin shar. Wa illa taf'aluhu, idan ko ba ku aikata haka ba, wato mutum ya zo muku gashi mai kyawawan akhlaq da kuma addini, mai riko da addini, kuka ki aura mai saboda bai da dukiya ko makamancin haka, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitina za ta afku a doron ƙasa da barna mai yawa. Kuma shine abin da muke ciki yanzu, cewar kusan yanzu ƙadiyar aure an sanya ido ne a ɓangaren wake da abin hannu. Idan ka tara dukiya, ko da baka da kyawawan akhlaq, ko da baka da addini, ana mene rawar jiki a auren maka da yarinya, sai a ce Allah ya shirya shi. Idan ko yana da akhlaq, yana da addini, za a ce me ya ci balle shi ma ya bata. Kun ga illar da muke fama da ita kenan. Shi kuma annabi ba haka ya ce ni ba. Da a ce mun ɗabbaka na annabi, ai dukiyar za ta zo. Cewa da ake magana cewa in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli, ko da ba yi da shi yana da rufin asirinsa, sai ya zo a ɗauka a bashi, Allah zai azurta. Shine razzaku, Allah shine mai azurtawa. To amma sai ya zama kawai mun karkatar da kanmu akan dukiya. Majoritin aure sai ya zama an karkatar da kai ne a jikan maganin dukiya, ya za a samu dukiya. Na haka da mutum ya zo, ko da bayi da kyawawan akhlaq, baya riko da addini, amma in yana da dukiya zaka ga an ɗauki 'ya'yan bashi. Amma idan talaka ya zo yana da kyawawan akhlaq, yana da riko da addini, sai a kawo wasu uzurori wanda dole zai hana shi yayi wannan aure. Na haka muka ɗabbaka wannan ka'ida cewa mu ba ma wanda yake da kyawawan ɗabi'a ya riko da addini, in dai muka aikata haka, to za mu kuɓuta daga barna a doron ƙasa. Rashin yin hakan ne yanzu ya haifar mana da fasadi, gashi nan ba auren sai zinace-zinace da barna iri-iri yanzu da ake fama da ita. Duk daga cikin mushkila shine irin wannan rashin ɗabbaka wannan magana Da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah za mu tsaya nan, a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.